أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ku sai a sa face mask ko? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da darasi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a wannan wata mai albarka na Ramadan, shekara ta 1443. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai. Muna ƙara roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alƙayyum ya ba mu ikon aiki da karantarwar ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya ji kan zuriyarmu da ‘yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wani albarka da alkhairi da falala da ke cikin wannan wata na Ramadana, Allah ta'ala ya haɗa mu da shi. Dukkan wata fitina ko bala'i ko sharri ko lalacewan imani ko asara da yake faruwa ga mutane, Allah ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Bukatun da muke da shi a ɗaiɗaikunmu, muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana. Bukatun da muke da shi a matsayinmu na al'umma, Allah ta'ala ya biya mana. Jarrabawa kala-kala da muke fama da su a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wani abun da ya gagare mu, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki a kansa. Dukkan wani alkhairi da Allah ta'ala yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu. Dukkan wata fitina ko bala'i ko sharri da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addininsa. Allah ta'ala ya taimaki masu taimakon addininsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairi na duniya da lahira, ya kuma nisantar da mu daga dukkan sharrin duniya da na lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu akan dukkan abin da muka sa a gaba. Yau da ikon Allah, kamar yadda na fara, za mu tashi akan darasi na shida a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443. Ga 'yan uwa da suka ɗauki nauyin wannan darasi a kafafen rediyo da dama da talabijin, musamman waɗanda suka yi kai tsaye, yana da kyau su ya zama suna da alaƙa da waɗanda suke coordinating karatun daga nan wurin, musamman a lokacin karatu. Wasu jihohin akan samu wani ya biya kuɗin sai ya zama ko ba a sa darasin cikakke, wani ma wasu kwanakin ba a sawa.
Wani kuma ba a samun sabon karatu a saka sai tsoho. Duka irin waɗannan koke-koke akwai su. Shi yasa ya zama duk wanda ya biya darasin iya da kyau yayi coordinating da waɗanda suke coordinating karatu daga nan, musamman Ibrahim da ke hada tambayoyi. Wannan zai taimaka a riƙa tura sabon karatu, kuma a samu waɗanda suke monitoring karatun a kowace jiha. In akwai matsala ana iya gaya masa, shi da ya biya ya sa baki don a gyara. Kuma waɗanda suke ake biyan su a kafafen rediyo, talabijin, su sani fa amana aka ba su. In ka karɓi kuɗin darasi zaka saka a watan Ramadana, idan azumi yayi 29 dole sai kai 29, in 30 ne sai kai. Saboda me? Saboda alkawarin wata guda aka yi. Don haka idan ka an ɗauke wuta ko wani abu ya faru, matuƙar bai cikin agreement, to ana bin ka bashin wannan. Kuma duk abin da mutum zai yi ya kiyaye abin da zai tsaya gaba ga Allah gobe kiyama a tambaye shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana sai a kawo kaɗan ko? To an samu ƙarin midiya. Jiya a nawa muka tsaya? A nawa aka tsaya jiya? Babbar magana. Azumin ne ko yaya? Inda ku kuke tafsirin ko jan bakin yaya za ku yi? Jiya mun faɗi cewa an samu kafofin watsa labarai na 64 da 65. Yau an samu ƙarin guda ɗaya, zama 66, shine Amana Radio FM Gombe, daga 10 zuwa 10:30 na dare. Wasu almajirai ne suka ɗauki nauyi a can, 'yan uwa ɗalibai. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Sai tambayoyi ɗin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi mai albarka, Allah ya ji kan iyayen malam tare da namu. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na a nan shine, meye matsayin rashin haƙuri malam? Wani bawan Allah ne na masa ba daidai ba, sai na bashi haƙuri don Allah sai ya ƙi. Amma yayana sai ya gan mu tare da shi, saboda yayana ya ga mai kuɗi ne, yayan nawa sai ya haƙura. Malam, me matsayinsa a shari'a? Daga Rabi'u Yahaya, wata jiha ne daga North East, ba sai na faɗa ba, amma ba Gombe ba ne. Amma ba Gombe ba ne. Shi yafiya, afuwa, in mutum ya zalunce ka ko ya cuce ka, idan ya cika sharuɗanka yafe masa. Yafiya iya daga cikin ɗabi'un mumini. Kawar da kai iya daga cikin kamalar ɗan adam. An cuce ka, an cutar da kai, aka cika sharuɗan yafiya, idan ka yafi iya daga cikin ɗabi'u na kana da ɗabi'un mumini. Allah ta'ala ya samu a cikin muminai. Idan ka duba littafin Raudatul Uqala, shafi na 186, akwai magana ta Ibnu Hibban rahmatullahi alaihi da ke cewa mumini na ƙwarai da ke da kamalar imani, idan aka masa ba daidai ba aka cika sharuɗan yafiya, in aka nemi ya yafe yana yafewa in an cika sharuɗa. Wannan ya ishe mu hujja mu duba laifin da Mistah yayi wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da kuma Nana Aisha, kazafin da aka mata da Safwan radiyallahu anhu. Daga ƙarshen Mistah ɗan uwanta na jini ne, ya mata batanci. Babanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ransa ya ɓaci, yayi fushi da Mistah, har ma ya kai matakin da abubuwan da yake masa na taimako ya fasa. Mai Allah ta'ala ya faɗa tun daga wala ya'tali ulul fadli minkum har zuwa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wannan cikin Suratul Nur aya ta 22. Allah ta'ala ya ce wal ya'fu, su yi mai su yi afuwa, wal yasfahu, su kawar da kai, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa son Allah ya gafarta muku? Da wannan malamai suka ce yafiya da afuwa da kai kake yi idan dan adam ya cancanci a yafe masa, yana sa kai ma Allah ya yafe maka, ya maka afuwa. Saboda me? Saboda Allah ya ce ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu. So da kenan idan kana son Allah ya yafe maka, ka zama kana yafiya a lokacin da yafiyar ta cancanta. Kuma wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara dai mai jin kai. Malamai sukan ce wane yafiya ne bai halatta a yi ba? Yafiyan da bai halatta a yi ba shine yafiyan da idan ka yafe wa mutum, dalilin ka yafe zai ci gaba da zaluntan wasu.
Mutum ne yana da ɗabi'a, in ya ci bashi ba zai biya ba, shikenan ya ci bashin Alhaji Mudi, to da Allah a yafe, an yafe masa 10,000. Ya ci yafin bashin Alhaji Jodoma 30,000 ya yafe, to daga nan sai mai da shi sana'a, komai zai yi ya ƙi biya kuma a yafe masa. Zai iya zuwa ya zalunci wani ko a mutuncinsa ko abin da ya kama da haka a yafe masa. Idan ana yafewa sai zama dalilin yafewa ya ci gaba da yin laifin, to wannan ba a yafewa. Shi yasa a ka'ida ana yafiya ne ga wanda yafiyar za ta sa ya gyara. Mutum ya zalunce ka, ya ci namanka ko ya yi gulmanka ko ya ba kaza da kaza, sai ce yafiya mun, sai ka ce to kai alkawari, alkawarin ba za ka ƙara yi ba, na ɗaya. Na biyu kuma kai alkawarin ba za ka ci gaba da zaluntan wani irin wannan ba. Eh, na yi alkawari ba zan ƙara ba, sai ka yafe masa, saboda ana son yafiyar da zai kawo gyara ne. Shine faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wannan wani sura kenan? Ko da cikin suratul Shura aya ta 40. Don haka kaga wanda ya afuwa, afuwan da zai mai da zai kawo islahi, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Idan zaka yi afuwa da afuwan zai kawo islahi, to wannan Allah yana karɓan wannan, kuma Allah yana so a yi. Amma afuwar da ba za ta kawo gyara ba, za ta sa ya ci gaba da yin sana'ar zaluncin ne, to wannan ba a so ka yafe masa. Sannan kuma ana yin afuwa ne da yafiya don Allah, ba don Allah juwa ne mai kuɗi ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masoyanka ne daga Ghana, ina fatan haɗuwa da kai wata rana. To Allah ya hada mu cikin alheri. Ina son ku saboda Allah, ahabbakum Allahu alladhi ahabbtumuna fihi. Allah da kuke son mu dan shi muna roƙon ya so ku. Allah ya ji kan iyayenka da malamanka, amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, wajibi ne a yi kasaru yayin tafiya ko ba wajibi ba ne? Matsayin wajibcin yin kasaru ko ba wajibci ba matsala ce khilafiya a wurin malamai, sun ƙara wa juna ilimi. Akwai waɗanda suke ga wajibi ne in tafiya ta kama ka dole sai ka yi kasaru, akwai wanda suna gaba dole ba ne. Dogaransu dai duka shine wannan aya ta Qur'ani da Allah ta'ala ke cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftiyakum alladhina kafaru, cikin suratul Nisa aya ta 101. Kaga wannan aya ta tabbatar da halascin yin kasaru, kuma ba sai da tsoro ba, saboda sunna ta tabbatar ko da a cikin aminci ne ana iya yin kasaru a wajen tafsirin Qur'ani. Mafhum? Tayyib. Malaman da suke iya ga wajibi ne in ƙasar ta kama mutum yayi, daga cikin su a sahun farko akwai Abu Hanifa rahmatullahi alai. Shi fahimta yin ƙasar wajibi ne, da wanda suka biyo bayan sa irin su Ibn Hazm al-Andalusi, su fahimta su ƙasar wajibi ne. Me dalilin su? Mafi ƙarfin hujja a wurin shine ai asalin sallan farilla a da raka'a biyu ne. Daga baya ne aka mai da la'asar, azhar da la'asar da isha hurhudu, magariba uku, isha aka asuba aka batta a haka. Suka ce to tunda asalus sala raka'a biyu ne, da aka ƙara sai aka ce an ƙara ga mazaunin gida, amma matafiyi wannan ƙarin bai shafe shi ba, kaman aina a azhar da la'asar da isha. So da aka sai suka ɗauki al'asulu ai biyun ne. To tunda ku aka ce ƙarin da aka yi ga mazaunin gida ne, ta shi kenan wajibcin al'asul iyakan matafiyi. Wannan shine mafi ƙarfin dogaransu. Waɗanda kuma suke gaba wajibi ba ne suna kafa hujja misali da kaman Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, suna ga yin ƙasar yafi falala, yafi lada, yafi daraja idan sharuɗa sun kama, amma ba wajibi ba ne. A babban hujjansu shine ayar da Allah ta'ala ke yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, cikin suratul Hajj aya ta nawa kenan? Aya ta ƙarshe ta ce ta nawa? Barin bashi sai malam Isa ne ke ta faɗa, ba kai nake so ka faɗa ba. Yanzu kai faɗi, kai ma aran ba ne. Na'am? 78 ko? Kun amince 78 ne? Ai wannan na da sauƙi, ta ce fa ayar ƙarshe da na ja. To me mai wahala a cikinta? So ala ayi halin, Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sanya muku mai a cikin addini ba kunci a cikin addini ba. So da haka suka ce idan kai tafiya sai ka ce sai ka cika sallah, to shi addini ya zo da lirukhas ne, saboda sauƙi ne. To matakin da ka ɗauka ya saba wa sauƙi, kuma sunna ta karantar da dukkan abin da aka baka sauƙi to kai aiki da saukin. Ala ayi halin, bisa ga wannan a taƙaice ne, akwai hujjoji da yawa bayan wannan. Magana mafi inganci, in kai tafiya yin ƙasar shine sunna, shi yafi lada, shi yafi falala. Amma idan buƙata da kama aka cika sallah, sallar tayi. Me dalili? Saboda kisa Sayyidina Usman da Abdullahi bin Mas'ud, shi ma dalili ne a cikin ayyamu Mina, kwanakin da ake a Mina. Kaga kula ga wannan, ai Usman ya cika sallah, Ibn Mas'ud ya bi shi cika sallah, amma fahimtar sa kasaru ne. Da ya idar da sallah sai ya ce, "Ya Allah, ka karɓi raka'ar biyun farko, biyun ƙarshen na yafe." To me yasa ka bi shi? Ce in ban bi shi ba shedan yayi nasara akan mu, yana so ya raba mu ne. Yasa duk da ni fahimta ta ayi ƙasar ne, shi yana ga saboda uzurin kauyawa zai cika sallah, ni zan bi shi dan kada shedan ya raba al'umma, amma rakawoyin farkon biyun nake buƙata, biyun ƙarshe na yafe. So wallahu ta'ala alam. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya, amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, me matsayin azumin wanda ya ji ciwo, jini ya fito, kuma aka yi masa shafa masa mai akan wannan jini din?" Jin ciwo jini ya fita ko a shafa wani abu a jikin fata baya bata azumi a magana mafi inganci. Allah ya sa ka warke. Akwai fatawa ta Mujamma'ul Fiqh Islami, zama na 23 da suka yi a birnin Madina shekara ta 1440. Shekara nawa kenan yanzu? Shekara 43 da suka wuce. Sun yi zama a fatawa ta 10 ta su, rakam na 10, namba na 10, cewa sun tattace bayan sun yi zama, shine Islamic Fiqh Council, sun yi zama da likitoci, aka bincika dukkan abin da ke faruwa ga ɗan adam, aka tantance me yake bata azumi, me baya bata azumi. Abubuwan da suka ce bai bata azumi, daga ciki duk abin da ake shafawa a jikin fata baya bata azumi na magani, ko lotion ne, ko cream ne, ko magani ne. Sun ce abin da yake shiga kunne baya bata azumi na magani da ake digawa, wanda ake diga a ido baya bata azumi, sai dai ayi avoiding abin da ke shiga makogoro. Wanda ake sawa ta hanci baya bata azumi a fahimtar su. Drilling na haƙori baya bata azumi, refilling na haƙori baya bata azumi. Abinda ake sawa ta dubura baya bata azumi. Abinda ake sawa mata ta gaba kaman IUD baya bata azumi. Abinda ake daurawa a hannun mutum a riƙa sa masa wani allura da ake yi baya bata azumi. Yin allurar da aka yi ta ba wai don ta zama matsayin abinci ba, suka ce ita ma bata azumi. Kaman intravenous haka, duka waɗannan ba sa bata azumi. So da haka duk waɗannan abubuwan sun shiga cikin categories ɗin ababen da ba sa bata azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah a'lam. Ma za mu tashi a darasi na 6 a Ali Imrana insha Allah ta'ala, daidai kan aya ta nawa? Ta 40 ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم.
يختصمون.
Qala rabbi anna yakuni li ghulamun, ya ce ya mahalicci na, ta yaya za a iya kasance kuma in samu yaro, wato ɗa kenan? Wa qad haqiqa balagani al-kibaru, al-kibar haqiqa ya riga ya iso ni, wa imra'ati, iyali na kuma akiran, shine ba ta haihuwa, kaman a ce juya ne, kuma shekarunta masu ja. Mafhum? Wa qad balagani al-kibaru, ni girma ya kama ni, wa imra'ati, iyali na kuma akiran, ba ta haihuwa, kuma ga shekaru ita ma. Qala, ya ce kadhalika Allahu, kamar haka ne, yaf'alu, yake aikata ma yasha, yake Allah yake aikata abin da yake so. Wannan na ci gaba da kissa ne da ake mana bayani na Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Mun ga yadda aka haifi Nana Maryam da yadda aka bashi renanta. Renon da yake mata sai sa masa kwaɗayin samun ɗashi ma nasa, sai ya ƙasƙantar da kai ya roƙi Allah ta'ala ya bashi ɗa. Sai aka masa bushara da samun ɗa. Bayan an masa bushara da samun ɗa, shine wani ɗa? Annabi Yahya. Shine sai kuma yake tambayar Allah, to ta za a yi na samu? Saboda me? Saboda yana ga a zahiri rukunan samun ɗa da ido ke iya gani shi bai da su, amma kuma Allah ya ce za a yi. Saboda me? Saboda babu abin da ke gagaran Allah. Allah ya ce za a yi, sai ya ce to sai za a yi haka Allah? Shi ne ya ce ƙala. Ƙala ɗin nan shi ne matsayin fi'ili, fa'ilin shi ne mai huwa ake kaddara, huwa Zakariya kenan. Rabbi, ya mahalicci na, anna, ta yaya, ya kunu li gulam, dan samu ɗa? Anna ɗin nan malamai suka ce ba yana tambaya na istinkaran ba ne, ba yana tambaya ne istiba'adan ba, wato ba yana inkari ne ko yana kore yiwuwar haka ba, a'a, yana tambaya ne don ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Saboda me? Saboda shi kansa yaƙini mataki-mataki ne. Akwai ilmul yaƙini, akwai ainul yaƙini, akwai haqqul yaƙini. In aka ce maka akwai lemo, kai yadda a ƙur'ani ya zama ilmul yaƙini. Ran da ka gan lemo ya zama me? Ya zama ainul yaqin. Ran da ka sha lemo ya zama haqqul yaqin. So shi ma yaqinin mataki mataki ne. Don haka da ya ce anna yakuni li gulamun, ta yaya za a yi na samu yaro da? Ba yana inkari ba ne, ya san babu abin da Allah ba zai yi ba, amma yana so ya ƙara samun wani yaqini akan yaqininsa. Saboda me? Saboda mai imani na ƙara imani, mai takawa na ƙara takawa. So da yana so ya samu ƙari ne, bi ma'ana tasabbutan. Kuma wannan sunna ce ta annabawan Allah. Zaka ba mu koda misali da Qur'ani?
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Baqara aya ta 260, Allah ta'ala yake cewa wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Lokacin da Annabi Ibrahim ke gaya wa Allah, nuna mun yadda kake rayar da matattu. Allah ya ce awalam tu'min, baka yi imani da haka ba ne? Qala bala, ya ce a ba haka ba ne Allah, na yi, walakin sai dai liyatma inna qalbi, zuciyata ta samu tabbatuwa da nutsuwa akai. Kaga abin da yake nufi shine yaqinin ya karu akan yaqini. Shi yasa Laraba ke cewa wai laysal khabar kal muayana, kuma iya da asali daga hadisi. Shine wai laysal khabar, shi labari ba kaman gani ba ne. Bahaushe ya ce wai gani ya kori ji, duka ɗaya ne. Gani ya kori me? Ya kori ji. Shi yasa duk abin da ka gani sai a ce ai yana da primary data a hannunsa. Saboda me? Ko a research ne, primary data is more important than what? Secondary data. So idan kana da primary data, shine abin da kai kai tsaye kai ya shafa, kai ka tattaro shi, ba wani ne ya gaya maka ba. Saboda idan wani ya gaya maka, ai ba daidai da abin da ka gani ba. Shi yasa ko a hadisi, isnadin da aka samu mutane kaɗan masu me, waɗanda suke siƙad, ya fi wanda aka samu mutane da yawa. Ko a nan ibtida'iyya aiwa kullu ma qallat rijaluhu ala wa bidduhu dhaka alladhi qad nazala, inji mai manzuma. Kaɗan ɗin shi yake nuna kana kusa da labarin. Don haka Da yake cewa anna yakunu li ghulam, ta yaya za a yi da samu da, inji Annabi Zakariya, baya inkarin Allah zai iya yin komai, sai dai a ɓangaren imani da yaƙini to ana samun karuwa. Yana so ya sake samun ƙari da yaƙini ta inda abun da zai faru ya zama ya faru gare shi akan ilimin shi ma ya sani. Mafhum? Tayyib. Don haka ta yaya za a yi na samu gulam? Sai ya ce gulam. Wannan gulam ɗin wa kenan? Shine Annabi Yahaya. Annabi Yahaya shine gulam ɗin. Sunansa Yahaya. Malamai suka ce an raɗa mar wannan suna ne, na farko Allah ya rayar da shi shekaru da yawa, na biyu Allah ya rayar da imani a zamaninsa akan kafirci, shi yasa aka kira shi da kalmar Yahaya. A bayan mun ce Annabi Adam sano ya zo a Ƙur'ani? 25. Annabi Nuhu nawa? 43. Annabi Ibrahim nawa? 18. Imrana nawa? 3. Annabi Zakariya nawa? 7. To Annabi Haya nawa ne? Ai ko kusa, ko kusa ba zai kai 20 ba, ko kusa ya wuce 4. Wanda sunan Annabi Yahaya da ake nufin Annabi Yahaya, banda kalmomin da ya zo da Yahaya ba sunansa ba, sun la ya mutu fiha wala Yahaya cikin Suratul Ala aya ta 13, kaga ba shi ba ne. Ana maganan yan wuta ne, ba za su mutu ba za su rayu ba, amma spelling din da harufan duka daidai, amma ba Annabi Yahaya ba ne. In ka irga wannan kai kuskure, inda shi ake nufi aran ma gwada irga mana su. Ɗauki arab da gwada irga mana dai mu gani. Tunda mun ga lambobin na farko din gashi dan aya ta 39 ko mu gwada.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Wannan Ali Imran aya ta 39, sai ka duba cikin An'am kuma ko akwai ɗaya ma ina ga.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Wa wahabna
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wannan cikin An'am kenan ya kawo ayoyi da dama, amma ta 85 ita take da munasaba. Wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Iliyas kullum min as-salihin. Sai wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta. Mun samu nawa? Biyu. Na uku mu duba farkon Suratu Maryam, ina ga za a samu wani ko?
Bismillahir
Ba ka ɗauko ayar. Ya Zakariya inna nubashiruka.
Ya Zakariya inna nubashiruka bi Yahya, inna nubashiruka bi
Bi gulamin ismuhu.
Inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya.
Wannan cikin Suratu Maryam aya ta 7 mun samu nawa?
Uku. Na huɗu a cikin Maryam nan akwai wani. Ya Yahaya.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Mun samu nawa yanzu? Hudu. Kai kaga mun iso ka. Oke, cikin Anbiya akwai wani.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Suratul Anbiya aya ta 89 da 90, amma 90 din ne muhallin shahid ko? Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Mun samu nawa kenan? To na dai sa kai da kace 20 da zuku. Malam yi to ni dai na sare a wurin. Arama akwai wani? Arama ma ya sare. To kagan dai arama ya sare, to ina ga ba wani. Ina ga biyar din ne kenan. Ko akwai wanda ke da wani? Eh? To Annabi Zakariya dai ga guda biyar a Qur'ani ko? Na farko Ali Imran ayata 39, fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan ko bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Na farko kenan. Sai shi na biyu shine Suratul An'am, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin, ayata 85. Sai na uku inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, cikin Maryam aya ta 7. Sai ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, Maryam aya ta 12. Sai wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, Anbiya aya ta 90. So mun samu biyar. So da haka dai fahimtar mu Yahya guda biyar ne a Qur'ani. Na'am. Don haka wannan gulam din shine Annabi Yahya, sai aka bawa Annabi Zakariya da Annabi Yahya. Wa qad balagani al-kibar, sai ya ce a lokacin kuma ni Allah ta ya za a yi na samu da girma ya kama ni. Ka'ida yawanci maza sukan yi tsawon kwana shekaru da yawa ƙwayoyin haihuwa a jikinsu bai lalace ba, amma mu sani kuma akwai shekarun da in ya kai ana iya rasawa. Min babin misali yanzu ƙwayoyin haihuwan jikin namiji ya fi ƙarfi tsakanin shekara 25 zuwa shekara 35. Daga shekara 40 zuwa 45 yana raguwa matuƙa da gaske. Daga shekara 55 yana ƙara raguwa matuƙa da gaske. Ba wai ba zai haihu ba, zai iya haihuwa, amma hatta swimming na ƙwayoyin haihuwansu a lokacin tafiya da lokacin shiga yana raguwa matuƙa da gaske. Kuma shekarun suna ƙaruwa, ƙwayoyin haihuwan suna raguwa, musamman daga an ba shekara 55 baya. Za a iya ci gaba da haihuwa 60, 70, duk Allah zai bayarwa, 80 za a iya haihuwa in Allah ta'ala ya hukunta. Amma babu kokonto, tsammanin haihuwan yana raguwa, ƙarfin ƙwayoyin haihuwan yana raguwa, kwantitin abin da yake fita yana raguwa, ƙarfin abin da ke fita yana raguwa, swimming ɗinsa yana raguwa. Kula ga wannan da shekarun suka ja da yawa, shi yasa yake cewa wa qad balagani al-kibaru, ai al-kibar ya kama ni. Mafhum? Ya riga ya samu alkibar. Anan ya ce alkibar, a Suratu Maryam kuma ya ce mai aran ma a nemo mana aya.
وقد بلغت من الكبر عتيا.
Je ka.
يا يحيى إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Jazakallahu khair. Mu ɗauka daga aya ta 5. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Sai ce me?
Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akiran. Na'am, wa qad balagtu min al-kibari itiya. Sai ce me? Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kaga abin da ya faɗa ce wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akiran wa qad balagtu wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akira. Jazakallahu khair. Shi sa ga naki wucewa. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, kuna tabbatar da ni ne, kuna kai ni aya ta 7 ina ta biya. Wa inni khiftu saboda mun tsallake yarithni wa yarithu min ali Yaqub, ita ce ta shida. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akira wa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Shine sai ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yanzu ne magana ta fito. Kaga shi yake roƙen Allah, ya ji tsoron ƴan uwansa da suke cutar da shi. Allah ka bani wani waliyi daga gare shi, daga gare ka. Kaga da ya tashi roƙa bai ce kowane ɗa ba, sai ya ce ka bani waliyi kuma wanda zai gaje ni ya kuma gaji iyalan Ishaqa, kuma ka sa ya zama yardadde ne a wurinka Allah. A lokacin sai Allah ya ce muna maka bushara bi gulamin ismuhu Yahya, sunansa Yahya. Sai Allah ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya, gabaninsa ba mu taɓa ba wani wannan suna ba, ba wani wanda aka kira da wannan suna sai shiwa, sai annabi Yahya shine na farko. Lam naj'al lahu min qablu samiyya. Sai kuma ya ce me? Qala rabbi anna yakunu li gulamu wa qad wa kanat imra'ati akhiran wa qad balaghtu min al a can kaga wa kanat imra'ati ne akhiran shine na farko. Wa qad balagtu min al kibari itiya, matata juya ce inji shi, sannan shekarunsa kuma sun kai kololuwar tsufa. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayhi hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Allah ya ce ai a wajen Allah mai sauƙi ne, ai da babu kai ma aka samar da kai, so ai halicce ka babu kai yafi sauƙi, yafi wahala akan kana rayen kuma a saka haihu. Kai da da babu kai aka yi ka. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Sai ce ai babu kai da aka yi ka. To kaga a can yake cewa me kibari itiya, a nan kuma kawai sai ce wa qad balagani al-kibaru. Mai ma'ana al-kibar shine itiya din, shine ba wai shekarun kaɗai, bayan shekarun sun ja ya kai itiyan. Itiyan shine tsohon tsufan da suka sa mutum a jikinsa yana ga kaman babu wani abun da ya saura mai amfani. Wannan shi yake nufi da itiya, komai ya tsufa, baya tsammanin haihuwa ta kowane ɓangare, bai tsammanin akwai ƙwayar haihuwa a jikinsa mai amfani. Mafhum? Tayyib. Kuma wamra'ati akir, sai ce iyalinsa kuma ta zama akir. Kalmar akir shine matar da ba ta ɗaukan juna biyu. A harshen Larabci akir muzakkar ne kuma akir muannas ne. Ana iya cewa rajulun akirun, ana cewa imra'atun akirun, ba sai an ce akiratun ba, sai dai a ce akir. Ke sa yake cewa me? Wa imra'ati akir, iyalinsa akir shine amik. Mafhum? Aka sahabu aqim nake nufi. Aqim shine wanda yanayinta kaman juya ce. Akwai nau'in mata da Allah ya halicce su ba su haihuwa saboda jarrabawa na halitta. A wasu lokutan kuma ba a sani, mai yiwa mijin ne bai haihuwa ba matar ba, saboda za ka samu miji da mace su daɗe ba su haihu ba. To a nan ba ka da tabbacin ka ce ita ce ba ta haihuwa. Yana iya yiwa mijin, yana iya yiwa ita ce ba ta haihuwa. Shi idan ya ƙara yin aure sai ya haihu, to za a tsammanin wata jarrabawa daga gare ta ne. Wani lokaci ko mutum na iya haihuwa a wani zangon rayuwa, a wani zango kuma Allah ta'ala bai kawo ba. Abubuwan da ke hana mata haihuwa, wallahu ta'ala, suna da yawa. Binciken likitanci ya bayyana wasu daga ciki. Akwai wanda suke da bad X, X ɗin da ake halitta, kwakwan halitta nasu, Allah ta'ala halitte su da jarrabawa da ba su iya haɗuwa da ruwan halittan namiji a samu ɗa.
Na biyu, akwai wanda suke da matsala da tubes ɗinsu, tube ɗin ba iya ɗaukan abin da ake ɗaukowa daga uba na halitta a hada da na uwa. Wasu kuma nasu toshewa ya yi, to da babu inda abubuwa biyu suke haɗuwa a gwama su a samar da me da ƙwayoyin halitta ɗin. So duka waɗannan abubuwan sukan iya faruwa ga mace. Wata na da matsala da uterus nata, wata daga ovaries ɗinta, duka ana iya samun jarrabawa. Wasu abubuwa kuma nata bai fitowa daga waje kaza ya shiga waje kaza. Ina fatan ina maganar a dunkulai saboda kunya, ina fatan dai ana ganewa. So da haka ana samun dalilai da dama. Akwai wanda tun asali Allah ta'ala ya halicce su, wasu yana ba su ƴaƴa, wasu yana hana su, wasu yakan ba su a matsayin ba sa haihuwa. Arama za ka iya ba mu.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Wannan cikin Suratu Shura aya ta 49 da aya ta 50. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, shi yake halitta abin da yake so. Ya habu liman yasha'u inathan, Allah yakan ba wani duka ƴaƴansa mata ne ko duka ƴaƴanta mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah yakan ba shi duka ƴaƴansa maza ne ko duka ƴaƴanta maza ne. Sai aya ta 50 ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Na uku wani kuma a bashi maza da mata gwargwadon adadi da Allah ta'ala ya ga dama. Sannan wa yaj'alu man yasha'u aqima, wannan shine muhallu shahid. Wasu kuma mazan da matan sai Allah ya sa su zama aqim. Aqim shine aqir, wanda gaba ɗaya ba sa haihuwa. To haka Allah yake yi, Allah yakan jarraba kowa yadda ya ga dama ne. Idan Allah ya nufi wani da shiga aljanna, namiji ko mace, sai zama dalilin haihuwa za su je wuta, sai Allah ya hana su haihuwan don su tafi aljanna. Shi yasa duk hukuncin da Allah ya maka, in kana da imani, wallahi sai ka karɓa da daɗin rai, saboda Allah baya kin ka, kuma duk abin da ya maka mai kyau ne, kuma kana addu'a dare da rana, tsira duniya da lahira, Allah shi ya san sanadin tsira. Zaka duk abin da ya hukunta sai ka karɓe shi. Mafhum? Tayyib, da haka ya ce iyalinsa akir, ya ce sai Allah ya ce kala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, haka Allah ta'ala yake yin abin da yaso. Shine kala kadhalika Allahu yaf'alu Allahu ma yasha, kala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abin da yaso. Shine wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an. Mafhum? Kai ma babu kai aka yi ka. Qala kadhalika qala rabbuka alayya huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na'am. Qala rabbi ij'al li, bismillah.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Qala ya ce qala rabbi ij'al li aya, ya mahalicci na ka sanya min wata alama. Qala ayatuka, alamarka Allah tukalliman nasa, shine ba za ka yi mutane magana ba salasata ayyamin, na kwana 3, illa ramza, sai dai kawai nuni. Wadhkur rabbaka, ka ambaci mahaliccinka, kafiran da yawa, wasabbih, kai tasbihi, bil ashi, da yammaci, wal ibkar, da kuma safiya. Mafhum? Tayyib. A yanzu yayi addu'a, Allah ta'ala ya amsa masa, sai ce qala rabbi ja'al li aya, Allah ka sanya mun alama ta cewa iyalina ta samu juna biyu, alama na cewa muna kan hanyar samun haihuwa. Wannan kuma shine abin da Allah ta'ala ya faɗa cikin ayoyin da arma ya kaɗa su, Suratul Anbiya aya ta 89 da 90: wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin Fastajabna lahu, sannan muka yi me? Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kaga Allah ya ce wa Zakariya isnada rabba, lokacin da Zakariya yayi addu'a ga mahalicinsa da cewa ya Allah la tadharni fardan, addu'ar da yake nan, ya Allah kar ka banni ni kadai, tare da na yi imani da kai ne mafi alkhairin masu gado, komai a duniya kai zaka gada, amma kar ka banni me ni kadai. Wannan yake bayyana babu kokonto duk dan adam yana so ya zama iya da baya. Dan adam insaniya ce, duk yadda kai haƙuri Allah bai kaddara ka haihu ba, a zuciyar dan adam kowa yana so ya bar bayansa, saboda me ko ba komai idza ma tabnu adam in qata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la hadithin Muslim, hadisi na 384. Kaga daga cikin fa'idan in ka rasu shine ka bar ɗa ko ƴa ta ƙwarai da za su riƙa baka addu'a. So ko ba komai dan adam na so, shi sai ya roki Allah kar ka bar ni ne kada in samu ɗa mana. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'arsa. Kaga kenan Allah yana amsa addu'a. Sannan wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi annabi Yahya. Kuma wa aslahna lahu zawja, mu kula da wannan, wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa matarsa. Gyara ɓangare biyu. Bangaren farko na gyara shine muka da ita mace mai haihuwa, shine aslahana. Tunda a nan an ce wamra'ati aqir, to yanzu in za ta haihu, ai Allah yana da ikon ya gyara abin da bai haihuwa a jikinta ta haihu. In tsufa yayi yawa a sabunta shekaru, idan a jikin mahaifanta ko ƙwayoyin halitta akwai matsala sai a gyara, shine wa aslahna lahu zawja. Saboda kunyar Qur'ani ba a kira mai aka gyara ba, sai aka ce sai aka gyara matar. Shi yasa dan adam ke cewa wai Bahaushe ke cewa wai ba a gama halittar dan adam matuƙar bai koma ga Allah ba. Ba a gama halitta matuƙar mutum bai koma ga Allah ba, ba a gama ba. Fassara na biyu wa aslahna lahu zawja shine bayan an gyara halittanta yanzu za ta ɗauki juna biyu, kuma sai aka gyara ɗabi'unta da haƙurinta na renon yaro. Saboda mutum ya tsufa bai haihu ba, ya yi gama tsufansa kuma sai aka ce zai haihu. In ba a gyara ɗabi'un da haƙuri da juriya ba, ai ba zai yi ba. Ai mafiya yawa kakannu idan suka tsufa sosai ba sa iya renon jikokinsu. Idan a farkon tsufan ne in an tashi yaro ɗan yayi sai a kai musu. In shekarun ya ja kika zama ke yarta ce amma kaman jika ce saboda ke ce ta ƙarshe, to fan kika yi rashin sa'a sai dai ki kai wa yayinki su miki reno. Da ake kai reno in an nan yayi ba za ta iya ba, saboda in shekaru suka ja ba za ta iya tashi ta ɗauki yaro a je a masa wanka, a yi kaza, a zo a yi kaza, a cibiyarsa za a yi kaza, a za a ɗumama kaza a jikinsa, yana da wahala. So kalmar wa aslahana muka ba ta gyara ta tunda za ta yi waɗannan ayyuka, ko muka ba ta haƙurin ɗaukar hidimar reno ɗin, sannan muka ba ta haƙuri da juriya na reno, kuma muka nuna mata yadda za a samu ɗa da zai zama salihi na ƙwarai. Shi yasa annabi Yahayan ya ji daɗin wannan kuma ya zama mai biyayya ga iyayen nasa. Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran bi walidai. Cikin suratu Maryam tun daga aya ta 12 ko 13 zuwa ta 14, sai zama mai nagarta wa babansa annabi Zakariya da ita mamar tasa. Sun tsufa suka haife shi, da ya tashi sai tashi da jinkansu, cewa waɗannan dattawa ya dace na yi jinkansu, kuma haka ya dace. Duk lokacin da iyayenka ke tsufa, ya dace tausayinka da jinkai da kulawa gare su ya karu. In da kana shekara 18, babanka yana shekara 40, to da sauƙi. To yanzu ya tsufa ya fara gangarawa, sai ka manta da shi, to ba kai adalci ba. Iyaye idan shekarunsu na karuwa suna da buƙatar kula na ƴaƴa kamar yadda ɗan da ba a yaye shi ba yake buƙatar kula. Kullum ka kira su a waya ka gaishe su, ka ji lafiyarsu, ka ji damuwarsu. In mahaifiyarka ta manyanta, ya zama kowace rana ka yi ƙoƙarin ka gaishe ta, baba lafiya, kuma ba wai daga ka kira ka yanke waya ba, baba lafiya lafiya kuna to sai an jima shikenan kyar ka yanke waya. A'a, tana so ka kira ka yi taɗi, baba kuda lafiya lafiya kalau, babu yau da me aka yi suhur ne.
Ai wane ni yau kan ma ai kunu na sha babu, a riƙa haƙuri da azumin mana, ai shari'a ta ba da dama. Ai baba na gaya miki jiya mun je wani seminar, a wurin seminar muna kaza kaza, haka ya faru. Eh, sai ka gaya mata abin da za ta ji daɗi, kar ka gaya mata abin da zai dame ta. Amma mu sai muka ɗauka wai idan ta tsufa yanzu sai ta zama kawai ka yadda ita, wai tsakaninka da ita shine ɗan kuɗin wata da kake bata 50,000. Wannan lokacin da zaka je wajen ta ka tsuguna ku yi awa ɗaya kuna taɗi, baba lokacin sallah ya to barin ka miki ruwa ka dashi ka kawo, ka je kai sallah ka dawo, baba nace barin baki labari, ya fi mata wannan kuɗin. Ba ta ƙi kuɗinka ba, amma wannan kulawa ya fi. A ko'ina kake a duniya kira ta gaji lafiyanta. Babu ai yanzu nan muka sauka a Dubai mun je mu wani taro. A'a tsana Allah ya maka albarka, Allah ya dada ku lafiya. Yayi Dubai take ne babu, in zaki yi na tara kuɗi ai zan kai ke ma, a'a ni ma ina son zuwa. To sai ka zo kai asusu ka kai ta. Ba wai ka tashi ka jidi ƴaƴanka ƴan ƙanana da matanka shikenan kun tafi Dubai, kun tafi Abu Dhabi, kun tafi Qatar. Shikenan ita kuma dattijuwa tana can a kauye ka kai mata buhun shinkafa da shiga. Waye ga maka aka ake yi? Da ita ake tafiya. In kana da mahaifiya Allah ya maka gata, sai ka jide ta a kai ta Dubai din ita ma ta gani. Haka ake yi, iyaye haka ake musu hidima, ba wai ka mai da su kauyawa ba. Ai bai dace kai ka waye iyayenka kauyawa ba. Duk inda ka shiga a duniya in za su iya aje da su. In aka saya wa iyalai kaya mai tsada, dattijuwa ce shekarar ta 90, ka samo mata irin gangariyar leshi a ɗinka ɗinkin zamani, kowa ya zo ganta ya gane wannan ai mamar Alhaji Muhammadu ne. Ai haka ake yi. Komai ɗakin da ka je ka gyara, kar ka bar mata wannan TV yana dushi-dushin ba, a kai mata irin wannan smart TV sosai, a haɗa mata, a haɗa tashoshi, tana zaune ta matsa remote control a wayar da haka ake yi. Ba wai ka zo ka je ka ci ai tsohuwa ne a kai mata wai TV a sashi akan tebur. Irin na falon ka zaka sa mata, haka ake wa iyaye. Shi ma dattijin haka zaka masa. Yana son zuwa Dubai to kai shi, yana son zuwa Umra kana da hali kai shi. In ka dinka kaya shadda lafiyayya, shi ma sai a masa lafiyayyar shadda, ba wai ka nemo masa yadi dan kuntuwa ba. Yan kuntuwa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, lalle yan kuntuwa ku yi haƙuri, na tuba. Ai haka ake yi. Shi yasa aka yaba annabi zakai, annabi ya haida cewa me wa barran bi walidai, yana da tsananin biyayya da kyautatawa zuwa ga iyayensa. Wa mar'ati akira. Na'am, qala rabbi ij'al li aya, ya mahalici na ka sanya mun aya. Aya shine alama. Alama duk inda kaji an ce aya ana nufin alama ne. Hatta ayoyin Qur'ani za ka ga akwai alaka tsakaninsu da alama, saboda kowace aya tana da alama da ke bambance ta da yar uwarta. Za ka ce aya ta ɗaya, aya ta biyu, aya ta uku da makamantansu. So shi yasa akwai alaka hatta tsakanin aya ɗin da alama. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah ke cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da ka duba a duniya akwai alamar da ke nuna Allah shi kadai ne. In ka kalli sama ai akwai alama. Ko gidan haya kake da abokinka wajen sai an samu saɓani. To inda Allah biyu ne a saman nan, ɗaya Allah ya ce a yi ruwa, ɗaya ce ba za a yi ba. Sai aka ce za a yi yaƙi, sai kun shiga uku duka. To maka ga yadda ake sarrafa sama da ƙasa, babu matsalan yajin aiki, babu ɓangaren Allah nan ya ce a yi, wannan ya ce kada a yi, yake nuna maka Allah ɗaya ne. Inda biyu ne da wajen su samu saɓani an zo reconciliation. Amma tun da shi kadai ne Allah, to sai yake sarrafa komai yadda yake so. Ke sa komai da kowa a duniya bawansa ne. In ka ƙi bautansa a zahiri, inuwar ka na bautawa Allah, inuwar jikinka, ko baka isa ka rabu da inuwar ba, duk maitanka dole gyada ta yi mai in taki. Ku kuka fada. Kala ayatuka, Allah ya ce masa alamar haihuwanka na cewa iyalinka ta samu juna biyu, Allah tukalliman nasa salasata ayyamin, na ba za ka yi mutane ba magana tsawon kwanaki nawa? Kwana 3, illa ramza, sai nuni. A cikin Maryam kuma ya ce sawiya. Bismillah.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala rabbi ij'al li aya, wannan aya ta 10 a Maryam. Yace qala rabbi ij'al li aya, ya mahalici na ka sanya mun alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata layalin sawiya, na tsawon darare guda uku. Kaga a nan an ce salasata ayyamin, a can aka ce salasa Layalin sawiya, nan kuma illa ramza. Mafhum? Don haka abin da ishara ke in an ce salasa layalin, iya nufin darare da wuni, amma an kira daren saboda nan ne wuni ke farawa. An fara da farkon kirge, shine dare. Yanzu daga nan gaba ana kiran sallah mun shiga ranar Juma'a. So za ka yi kirge, ana farawa da kirgen dare ne. Shi yasa in an ga wata, daga daren ake fara tarawihi. Maybe za ka ga ƙasashe da yawa an fara tarawihi a daren, don daga nan ne farkon kirge. So da haka ba wai iya dararen ba, an yi aiki da farkon kirgen wuni ne, shine daren. Salasa layalin sawiya, waɗanda suke ɗaya, biyu, uku a jere. A nan kuma salasata ayyamin illa ramza, za ka kira kwanakin gabaki ɗayansu, wanda wannan babu iskali a ciki. Illa ramza, sai nuni, sai dai nuni. Malamai suka ce, shin nuni idan ne haka magana ne ko ba magana ba? Don an toge shi. Tun da aka ce illa ramza, shin nuni idan na yi nuni haka na yi magana ko ban yi ba? Idan ka ce nuni magana ne, ya zama istithna muttasil ne. In ka ce nuni ba magana ba ne, illa ramza, ya zama istisna munqati. Muttasil shine ka toge abu da ke cikin wani. In nace duk mutanen masallaci in an tashi su fita banda aran ma, ai kaga shi ma yana ciki. So da na toge, togewa ne da ke saduwa, shi ba yana cikin mutanen masallacin. Amma in nace duk mutanen masallacin an tashi kowa ya fita, amma na banda microphone, microphone mutum ne? To na toge abin da baya ciki. Magana mafi inganci, wannan istisna ne munqati, shine an toge ramza, amma ramzan da mun ba magana ba ne. Shine kawai an bashi zabi na zai iya communicating da nuni. Shine al-istithna ma laysa min, ka toge abin da daman baya ciki. Mutane 10 sun zo amma jaki bai zo ba, wannan shi ma istithna ma laysa minhu ne. Illa iblisa aba, da mala'iku suka yi sujada, wasu suka ce shi ma istithna munqati ne. Saboda me? Ai daman iblis bai cikin mala'iku, shi sa aka ce munqati ne, an toge shi amma shi baya cikin su. Mafhum? Wanda kuma sai ga cikin suka ce in ainihin istithna ne muttasil. Istithna shine togewa. So da ka sai nuni, zaka iya nuni da hannu. Kana buƙatar abinci, nuni yayi. Kana son kiran wani, sai ya kira shi haka yayi. A nan baka saba gaida ba, zai yi kwana 3 bai yi magana ba. Shine illa ramza, sai dai nuni. Wadhkur rabbaka, ka ambaci mahalicinka, kafiran, da yawa. Wannan kuma Allah yakan umurci bayinsa na kware da yawan ambaton Allah ta'ala da yawa. Ba mu misali a ramma.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Arama ya kawo mana ayoyi uku a cikin Suratul Ahzab, amma san da ya gaba kuma sai ya riba ya dawo da baya. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira, ya ku masu imani ku ambaci Allah ambato da yawa. Sai ce me? Wasabbihuhu bukuratan wa asila, kuma ku yi me? Masa tasbihi da safiya da yammaci. Anan kuma ka ce da yammaci da safiya. Kaga usulubin Qur'ani. Wannan ayoyin a wani aya banda kai Ustaz Isa? Ahzab 41 da 42. Sai wazakirina Allah kaseeran wazakirat, shi ma Ahzab ne, amma baya zaka dawo. Aya ta nawa? Aya ta 35. Allah ya maka albarka, haka ne. Wazakirina Allah kaseeran wazakirat, tun daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sai me? Was sa'imina was sa'imati waz zakirina Allah kaseeran was sa'imina was sa'imati wal hafidina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Akalla sifofin maza 10, sifofin mata 10. Daga ciki sai Allah ya ce suna ambaton Allah da yawa. Mu yawaita ambaton Allah ya hana mu zama muna taɗi.
Yana cikin abun babban abun da muke asara a zamanin nan shine taɗi, surutu, babu aiki. Bayan Allah na ƙwarai in suna da leisure time sukan zauna su yi ta ambaton Allah ne, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mu zo masu yawan ambaton Allah. La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Kada ka bar harshen kai bushe daga ambaton Allah. Sheikh bin Baz, Allah ya ji kansa, yana karantarwa ko tambaya ake karanta zaka ji shi a microphone yana astaghfirullah, astaghfirullah. Ba zai iya jira a yi tambaya baya ambaton Allah ba. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, tsakanin loma da loma a cin abinci sai ya tasbihi zuwa ga Allah. Allah kuma ya taimake su a lokacin ba su da abubuwa na kataniya na intanet yanzu. So da duk lokacin su kai a ambaton Allah yake karewa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da intanet ta inda zai zama mai amfani kuma hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Mu daina surutu, mu riƙa ware lokaci na ambaton Allah, saboda Allah ya kira bayinsa na ƙwarai da wannan. Sannan wasabbih, kayi tasbihi, bil ashiyi, da yammaci, wal ibkar, da kuma safiya. Ibkar din ba jam'i ne kuma na bikir ba, wannan kalmar haka ake gina ta. Ibkar shine wayewan gari. Allah ta'ala ya ba mu ikon ambatonsa, Allah ta'ala ya ba mu ikon gode wa ni'imominsa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.